Fatima Ibrahim Yagana daga jihar Borno State. So abin da nake son gwamnatin da shugaban kasa da yake zuwa na gaba ya duba mana shine farko kuɗin mai ɗin nan da aka ƙara. Gaskiya ya damu mutane da dama, sannan kuɗin mota an ƙara mana mu masu zuwa makaranta. Kuma wannan abin gaskiya ya dame mu. Sannan kuma matasa babu aiki a ƙasa. Za ka ga mutum ya gama makaranta bayi da aikin yi, shine ke kawo matsatsalu da yawa muke samu a kasanmu, watan Najeriya. Za ka ji nan an sata, an yi kidnapping ɗin kaza, an yi nan garin. To idan matasa aka ba su aiki, ka gani wannan abin zai iya, issue ɗin nan zai iya ɗan ragu. Ba za a dinga samun crisis a wajaje da dama ba. Sannan most especially kuɗin ƙarin makaranta gaskiya ya taɓa zuciyarmu, ba mu iya kaɗai ba har da iyayenmu. Za ka ga mutum yana ɗaukan salary ₦100,000, to mutumin da ina ga mutumin da yake da yara wajen uku, huɗu, biyar a makaranta. Ta ya ake ganin zai iya biyan kuɗin makaranta wajen almost 100 and something aka ƙara a kai?